ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حدثنا موسى ابن إسماعيل حدثنا جويرية النافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يصلي رأى قبلة المسجد نخامة فحكها بيده فتغيظ ثم قال إن أحدكم إذا كان في الصلاة فإن لا حيل وجهه فلا يتخمن كوبا haka ba ne hila wajhihi fi salah. Abin da yake cewa ya ce kala baina nabi sallallahu alaihi wasallam wa najisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qal baina nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli wa tana manzala yana sallah ra'a kiblata fi masjid shegen gaban masallacin nukhamata akwai kaki ko majina an tofa a gabas masallacin kango masallacin. Bayan gama sallah fa haqqaha biyadihi, shi manzala da kansa shi kankare da kansa mai albarka ya kankare wannan kaki da wannan majinan da mai albarka annunsa mai albarka ya kankare wannan majinan. Fatagayyaza, shi ya nuna damuwa, ya kaushe, ya yi kakkausa harshe wanda ya wannan aikin, ya nuna ɓaci ransa don me aka yi wannan kazanta a cikin masallaci, don me aka ɗauki kaki ko majina aka tofa a gaban masallaci wajen da ake sallah, don me aka yi wannan kazantar, ya nuna damuwansa. Sun makala shi ce inna ahadakum idza kana fi sala, ya ce ɗaya daga cikin kun ya kasance yana cikin sallah, fa inna la hila wajahu, Allah yana gabansa, Allah ubangiji yana gabansa, fala yatanakhamanna hiyala wajahu fi sala, kare yi kaki ko ya tofa yawo a gaban wajen da yake sallah, kare yi haka. To hadisi zai zo a cikin ya taba wucewa fi babu kitabu sala, fa inna la kibla wajehi, Allah yana gabansa. To wannan akida yana daga cikin akidan da muke sabawa da wanda suke ta'awilin sifofin Allah. Domin anan ya ce mun wuce a can kitabu sala, hadisin ya ce fa inna la kibla wajehi, Allah yana gabanka. To ba ma tsayawa mun ce to Allah yana kamar dan adam ne yana gabanmu, kamar dan adam. In ka riga ka kawo suran Allah kamar mutum, to wannan lokacin baka yi sa za ka shiga cikin gararin ba za ka iya fita ba. Allah naka ya nuna yadda yake, amma laisa ka misli shi. Kai imani tun da manzo Allah sallallahu alaihi baya barin kalma yana da hadari ibar maku haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗa kalma ba, cikin kalma akwai hadari ibar al'ummansa haka. Ta kaka ai bayani mashe maimaita su uku a fahimta. Kuma amma ya zo ya ce hakika ubangiji lokacin da kake tsayawa sallah ubangiji na gabanka. To shi ka zo ka ce kudratuhu menene sa menene, kaga ka shiga gonan da shugaban talikai bai fassara maka ba, Shena Bakar bai fassara maka ba, Umar bai fassara maka ba, Ali bai fassara maka, Usman bai fassara maka ba, Imam Maliki bai fassara maka ba, da ajuhunka ne da wasu masu philosophers ka fassara ma. Kuma mai ahalari namu a gida ya ce wa kifu inda amurhi wa nahi, mu tsaya a nan wurin mu ce Allah, manzo Allah ya ce da mu yayin da kake sallah Allah yana gabanka. Yaya ba mu sani ba.
Wannan shine zaka yi tsira duniya da lahira. Amma yanda zaka shiga ka yi jagwalgwale, ai zaka bata hanya. Allah ya samu dace. Shine yake cewa fa inna la hila wajh, Allah yana gabansa, fala ya tanakhmanna, kare kaki ko tofi a gabansa. Na fatan gane wajen fi sala, alhali na cikin sallah. To kaga kazanta ba dinin mu ba ne. In wa kazanta ba dinin mu, shi ga wani na sa ya aji, kuma ya shiga masallacin ya ci tafarnuwa, kuma ga bakinsa bai aswaki ba, in ya yi ha she kore sofin farkon ma. Wai shi mai zuhudu ne, galigansa shi ka ce duk duniyan babu ruwa, sahara ake, ga nakiya ga annu ko wai na Allah ne, hammata a cike cikin zafin nan, kuma ya ci tafarnuwa ya zo sallah. Wannan duk waɗannan sabon ajini ne. Manzan Allah baya so. Manzan Allah mai tsafta ne, bal gumi sama mata sun ce gumi ya fi miskin kanshi in an ɗauka. Kuma haka ne, baya sai gan kazanta a masallaci, baya sai gan wani yawu a masallaci. A sha addinin mu sha doke wani kutu a doko shi a je sau kutun, kuma shi ga mutum ya ci goro ya zo masallaci, shi ho ya zuba cikin kutun. In ka kana sallan ka leka cikin kutun to ka mutu, za a gan ɗoyi da abubuwa ciki gashi nan. To wai kuma menene wannan? Waɗannan kazanta, waɗannan abubuwa, Allah ya sa ma an daina ajiye ma kutu ma. To alhamda. To amma ba daina ba, ai yanzu ai wani na jin mem ai a kango ake yi yanzu. To in kana jin yawo ka doki abin nan liganka na agu ka riƙa kin ka riƙe, inda mura kake yi, in an fito shi ka je ka wanke kayanka. Amma ba a suka yi a gabanka ko ka yi wajen da kake sayawa ko annunka na dama, kamar yadda karatu zai zo, ka yi na agu, amma kuma ya zama kayanka ka yi. Ga manzala ne ke koya ma wannan tarbiyan. A sha jini ba jini kazanta ba ne, addini ne mai tsari. Ba yanzu ne wani bature zai zo ya koya ma yadda ake tsafta ba. Sha ga ya no waɗannan abubuwan da ake yi kazanta ne kaza kaza. Addinin ka ya koya maka tsafta tun da kafin bature zama mutum. Ke ne kaki karantawa, ke ne kaki tabbakawa, ke ne kaki tsayawa ka fahimci addinin ka. Allah Ubangiji samu dace. Wannan ya kamata mu kiyaye yawan tofa yawo da cin tafarnuwa da irin doyin baki da hammata a zo ka cika mutane sau. Wannan ina daga cikin abin da shugaban talikai ya hana mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Na'am, in ya ci tafarnuwa shi da je ƙarshen sahu, amma kar shiga cikin sahu. Manzo Allah ya hana tafarnuwan bakin, manzo Allah ya hana mu sallallahu alaihi wasallam. In ka ci tafarnuwa ka je ƙarshen sahu, kar ka wahada mutane. Kuma akwai in ka ci tafarnuwa akwai abin da zaka ci zai kawo da wannan warin. Amma ma damun wannan wari na mala'iku ma ba sa son sa. Malam doyi da wari ba sa mutum zo masallaci, karti na zuwa gaba, ba sa mutum zama wannan. Kazanta baya cika addinin mu, kazanta baya cika addinin mu. Masallaci an hadu jama'a mutum zama mai tsafta, ya zama mai abin da musamman aswaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina cikin sunnansa, in zai fita gida shi aswaki, kuma ya doso kofan gida shi aswaki. Haka yake jikinsa baki ɗaya kan shi ke. Saboda haka ba dalilin da wani izo jiki baki ɗaya manzan Allah ana tabaruki da shi. Duk wanda ya inkari ba tabaruki da gangan jiki mutum, ka tabbatar munafiki ne. Gangan jiki mutum manzan Allah ana tabaruki da shi, ana tabaruki da yawunsa, ana tabaruki da gashinsa, ana tabaruki da guminsa, ana tabaruki da komai, ana tabaruki da gashinsa. Amma ban da manzan Allah ba wanda zaka yi tabaruki jikinsa. Wanda yana sa ya tabaruki gangan jikinsa to yana nuna shi da manzan Allah ɗaya suke. To annan ne bam yadda ba. A ce wai bam yadda ba, wai ba tabaruki. Mun yadda akwai tabaruki, amma tabaruki fiye yin halitta shine za a yi tabaruki a gangan jikinsa. Ba da ya bar duniya ma, ligan da ya bari in an wanke ligan an ba mara lafiya tashi ke ya samu sauƙi. Amma kai da kai da shehinka da kuma waye a wanke ligan shehinka a ba mara lafiya in bai tafi lahira ka tambaye ni. Aiki ne. Ba dalilin da zaka zo ka doki shehinka ka hada da manzan Allah. Ai ligima ma ne yake ba mu yadda ba. Manzan Allah daban ne, shehinka daban ne, malaminka daban ne. Manzan Allah daban yake, fiye yin halitta ne. Kira shi a baki ba ka son sa aikace. Wannan ne ligiman mu. Ba yadda zaka yi ka nuna kana son sa Kuma aikin ka doke wani ba kawai ko wani irin mutum ne ka zo ka hada shi da manzo Allah, ya wusa ka tofa ka shafa jiki, a wannan ka shafa jiki, kuma ka ce daidai da manzo Allah. To wai in ka hada shi da manzo Allah, da me za mu ji? Shena Bakar sahabi ba su masa haka ba. Shena Bakar ba irin fiye halitta bayan duniyan nan da ya kai Shena Bakar ko Shena Umar ko Shena Usman ko Shena Ali, uwa uba ƴaƴansa, jikokinsa na jikokin manzo Allah. Ba wanda ya taba ce bayan manzo Allah an doki Hassan Husaini, an doki yawunsa ayi tabaruki da shi. Sha kawai zo ana mangana mutum da aka kawai a ringa mana wani ajini dodorido, ba za mu yadda ba. Allah ya samu gane. Eh to ka san mutanen mu malam, yanzu wanda za mu ɗauko kasuwa malam ya fi soki fiye da za a je a nemo kafsu. Kafsun la Allah irin ku ne ku masu kuɗi mala wala zina amma.
In ka daddatsa ta ka sha ta da ruwa, shi ma daidai yake da ka tauna kuma ba.
Eh to amma wani ni na hana wani a nan ma da na in an shiga nan masallacin kamar duniya zai tashi. Lalaka san Afirka muke kawai ga baka sha shayin ba cin jiya da dirman baka la'ala abincin kirka kana cika sallah asuba wani ya tar maka da wani doyi shi kai hamai ka zuba da ma abin nan. Duk abin da shugaban talikai hana mu wala alheri na gare mu duniya da lahira. Saboda haka mutum kiyaye tsaftar masallaci da wannan. Shi sa mutum zai shiga masallaci gani ko ba shi ne ya shiga da kazantan ba, in ya koyi dama ya share masallacin. Don mai share masallaci na da matsayinsa wurin Allah. Ai na gaya maku akwai wata kuyanga mace baka wanda ba wanda Larabawa lokacin suna ki su gan baki mutum, kuyanga ce, amma da ta mutu da dare an ki ga manzo Allah sallallahu alaihi ana tsoro kar tashe shi. Da rana da ya tambayi kayansa ina wannan kuyangan take, saboda aikinta share masallaci. Umarni Allah ya bayar a ja mata sallah, baka ce baiwa. To amma wurin Allah tana da matsayi, saboda haka Allah ba ruwansa da wani gangan jiki mai kyau, mai iko, mai menene. A'a, Allah aiki ke dubawa. Allah aiki ke dubawa. Baka miskina ba wanda ya sinta, amma don albarkacin addu'an da manzo Allah ya mata a makabartan, shi da makabartan ya samu aski. Saboda haka Allah ba ruwansa da dan gidan wane ne mai kyau, dogo, menene, fari, ya oho, aiki. Ya Allah yake wasafa munafikai, ya ce ka gansu siffan kyau ga sunan, ga harshe mai kyau, amma munafikai ne. Don Allah ya baka fasaha, fasaha ba na Allah da manzansa ba, eh ba za ka ji ko ina ba. Allah ya samu dace. Ya ce hadasana Muhammad ibn Salam kenan. Shi duk wannan Buhari na da malaminsa Muhammadu da yawa. Na fatan gane. Shi yake cewa hadasana Ismail bin Ja'far akhbarna Rabi' ibn Abi Abdurrahman an Yazid maula munba'is an Zaid ibn Khalid al-Juhani anna rajulan sa'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam an lukata, an tambaye shi sintuwa dabbobi. Faqala arifuha sana, ma'ana abin da ya shafi dukiya kenan. In ka sinta dukiya, in ina cikin kuɗi na cikin jaka, ya ce arifu hasana, inda kuɗi na da yawa, 50,000, 20,000, 30,000, 10,000, 5,000, da ya wuce irin da yanzu ka san 1,000 ba wani abu ba ne, shi dai unguwan da unguwan man da an doki ₦5 ma ₦5 ne. E, unguwa unguwa ne. In ka je wani unguwa ₦50 ma tashi hankali, to shi ka riƙe ka yi tarifi a gane. A wani unguwa na ya yi lizina wannan ya yi lizina amanu, wa unguwa masu malau kamar abin nan, in 1,000 man kasance shi, in baka ɗauko iska ma zai kada shi, ba sai ne ba, suna da kuɗi. To amma ka shiga irin unguwan namu a nan duniyan nan, ₦5 ma wani abu ne da shaki ba da cefa ne ma. To inda dukiya ka dukiya, to a rufa sana a riƙe shi shekara ana yi, thumma arifaha wika'aha wa ifasaha. Yace daga baya ka kiyayi igiyan da ake daurewa da igiyan da aka kulce aka daure shi, da jakan kansa da igiyan da aka daure su, ka kiyaye shi. Sun mastanfik biha, shi ka yi ciyarwa da shi, tun da ka riga ka shi ka kiyaye wani ka aji. Fa in gya rabuha, ku gya layi rabuha, an yi magana cewa rabuha, in dai mai gidansa ya zo, fa adiha ilai, shi ka bashi, in ka kashe ko ina na dai ka biya shi. Ku gya layi rabuha. Kala ya Rasulallah, fadalatul gana, wannan mun gama da kuɗi kenan. Ya ce kuma inda dabbobi ne, akuya, rago, ya ce sun bata fa, Kal khudhu han ka gaisa kawai can jeji, ba cikin kango mutane ba, ba kango mutane daga gan mutane a cikin kango ka ce wai ka sinta, a'a, dabba ne ka sami can can duniya cikin jeji. Ya ce fa khudha, kama, fa inna ma hiya lak aw li akhik. Ya ce in baka ɗauke shi ba to zai kasance wani dan wanka kai ba zai ɗauka, aw dhi'ib ko kuwa kura. Wannan fahiya lak ba wai ya mallaka maka ba ne, ina nufi in baka ɗauka ba wani zai ɗauka, ba mallaka ba ne, ma'ana riƙe ne. Ina fata an gane. Kala ya Rasulullah fadalatul ibil, mun da kuma ne fa. Kala fa ghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya nuna hushin sa, ce mai tambaya bai kyauta ba, saboda rakumi baya daga cikin abin da ake wasafa shi, shi ya nuna ɓaci ransa akan wannan. Hatta ahmarat wajinatahu, a nan duk jijiyoyinsa da idonsa nan duk ya yi ja, idonsa ya yi ja da nan wurin wannan ya ji haushi abu. Au ahmar waje ma na fuskansa wajinatu shine nan duka ya yi ja, idonsa ya yi ja. Don me za a yi masa wannan tambaya? Irin tambayan na naku tambaya, irin da tambayan irin tambayoyin naku. In aka haife yaro ina da annu guda takwas, annu guda huɗu, ina da kai guda biyu, zai alwala? To sai a haife shi ma tukuma, sai a haife shi, ai ba haife shi ba. Wannan tambayoyin suna cikin littafi sibti na sharha na abin da ake kira Shamawi, inda an haife yaro ina da kai guda biyu, ina da hannu guda huɗu, ya zai alwala? To sai a haife shi, ya zo shi mu mamasa hannun da yake da rai a ce ya alwala. Me ne wani zance? To duk ire-ire waɗannan tambayoyi mara ma'ana ba son sa, magabata ba sa son sa. Shi irin wannan tambaya ka kawo ma Imam Maliku, an tambaye shi ya ce ban sani ba, ban sani ba. To yanzu irin wannan tambayoyi ake yi, sha zo ana karatu, sha jefo tambaya gani a rena hankali mutane, a gani ko ka san wani shi jefo shi gan ya gwada ka, in baka iya ba shi ji daɗi, baka fahimta ba. Shi ya samu wani malami ya sani. Shi sa wata na yi wani yayin tambaya, mutum ne ya mutu, ya musulunta, matansa guda biyar ko shida, wace ce za ta ci gado? Ya mutu bai yi bayani ba. Shi a gan ka je wannan makaranta a tambaya, wannan makaranta a tambaya, wannan to a bari mutum musulunta ya mutu tuku shi a san yadda za a yi tambaya. A ce mutum ne ya musulunta, ina da mata takwas, ina da mata shida, to ya mutu bai zabi ba, bai zabi ba, ya za a ci gado? An ce gado nan tun da bai zabi kowa ba duka su ci gado. Bai zabi kowa ba, haka za a ci gado, ba za ka fito da shi. Ya riga sun zama matansa, da yana da ran sha ce zubar da wasu, to tun da bai zuwa ba duka su ci gado. Sha ta yawa ana ta tambaya wannan abu, ya za a yi, ya za a yi, to ba ya za a yi akan mai wa ce lalle ne shi ka yi? Saboda duk in ka zabi wani a cikinsu baka da dalili, ko ka yi masu kuri'a baka da dalili, duk matansa ne, shari'a ne ya hau kansa kafin yi shi, shi ya mutu. To saboda haka su ci gado tun da su musulunta, dukan su ci gado. Do hukunci ne ya hau kansa kafin aikata shi mutuwa ya zo masa, Allah ba zai kama shi wannan hukunci, amma dukansu matansa ne. Tun da mutum ya musulunta, matansa sadakin ma kuɗin giya ya bayar aka daura auren, shi ya musulunta, to ba za a sa ake daura auren ba, sha bar shi da matansa da ya musulunta. Ashe aure a can an ka shigo da musulunci, wancan aure yana nan yadda yake, to tabbatar da su ko nawa ne. Na fata kun gane wannan zancen. Saboda yin wannan tambayan don nuna ilimi ko gwada ilimi ba jini ba ne, Allah ya samu dace. Yake cewa manzo Allah ya nuna hushinsa ƙwarai, faqad ba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ahmarat wajnatahu aw ahmara wajahu thumma qala ma laka walaha, ina ruwanka da ita? Ai tarakumi ma'aha hiza'u, shi rakumi yana da takalminsa ko shekara nawa yana tafiya, wasika'u yana da jakan ruwansa, in ya sha zai kai kwana nawa ina nan, hatta yalka rabbuha, har abin nan mai gidansa ya hadu da shi. Ashe nasi ikan kawo bayani rab aka yi amfani da wani lokaci, rabbul bait, rabbul ma, rabbul kaza, an ce Ubangiji kaza, ko da kalma rabbu kalma ne na shari'a, amma ana amfani da shi wani lokaci ba haram ba ne. Kage manzala ce rabbuha, ai rakumi rabbuha mai gidansa ake so a ce a nan wurin. Na fata kun gane karatun. Yace okala Makki huwa ibn Ibrahim.
Shi ya kawo shi mu'allaka nan, ya ce hadasana Abdullahi bin Sa'ad abin Sa'id, shi ha ya canja sanadi. Ku ce ku kara wa hadasani Muhammad ibn Yazid, ku kawo wawo a nan atfina kan wanda ya ce kuma wa hadasana Muhammad ibn Ja'far, dukkansu sun koma wa hadasana Abdullahi ibn Sa'id wanda Makki ya rawaito a gare shi. Shi al-Makki mutum Makka ne, sunansa Ibrahim ibn Ibrahim, al-Makki ibn Ibrahim. To duk wannan sanadin baki ɗaya hadugu ɗaya. Na can wannan sanadin dukka daga Muhammad da Ismail bin Jafar da Rabi da dukansu duk 'yan Madina ne. Mutum ɗaya ne shi ne ba dan Madina ba, shi ne bin Salamu a ciki, duk 'yan Madina ne. Yake cewa suka ce kala hadasani Salim Abu Nadir Maula Umar ibn Abu Ubaidillah an Busir bin Sa'id an Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu qala iktajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujratan mukhassasatan aw hasiran. Manzo Allah ya ware wani tabarman tanka ya fito da shi waje kaɗan a cikin kangun gidansa. To a nan da dare ke sallah, saboda na gaya maku ɗakin ummahatul mu'minin ɗakin baya karɓan mutane da yawa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa zai sallah ba wata rana sallah tahajjud ikan tura kafan da Aisha saboda kuncin wurin. Ina fata an gane. To ya taba fito da wani tabarma haka ina sallah. To shi hatta Ramadan ya zo, shi manzo Allah sallallahu alaihi kullu cikin kiyam laili ke, ba irin nan ba kamar wannan watan da ya saya, wannan watan Rajab za a gan bidiyoyin da za a yi a garin nan. Wani baya sallama shan tabansa yake, shi wai 27 sha hadu a ta sallah har waye gari ƙarfe 4 sha tashi kuma a rasa sallah asuba, wai dare Isra'i aka yi. Isra'i wa ya gaya maka? Me yasa kuke dogara da kissa tarihi wanda bai tabbata ba? Me yasa kuke dogara da waiwai a cikin addini? Addini yaƙini ne, baya buƙatar waiwai. Ba Isra'i a cikin watan Rajab ba, ko an yi shi ba ayyana ranan ba. Don me ka zo ka gina hukunci wanda Allah bai gina ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gina ba, sahabbai ba su yi shi ba, tabi'ai ba su yi shi ba, Imam Maliki ba su yi ba, tabi tabi ba su yi shi ba. Idan fojo ma nan gidanmu a garin nan bai yi ba. Wace addini kuka samu? Wani malami ya koya maku cewa ko wani kiyamun laili da za a yi shi a watan Rajab an fara an ta yi kenan har sallah asuba kuma a rasa sallah asuba, wai wai an yi Isra'i? Ba dalilin zaka kawo da na kisoshin ba su tabbata ba. Abin da muke gaya muku, ban ce ku bari ibada ma, ku yi yanda manzo Allah ya ce ayi. Wannan shine magana. Wani yana ce mara ba kuna hana mu ibada. Eh, a'a, ibada manzo Allah har ka mutu ba za ka iya yi abin da manzo Allah yi ba. To kai abin da zaka iya. Don me zaka kago wani ka kara abin da manzo Allah yi shi sallallahu alaihi wasallam? In zikiri ne ba ka yi saka yi irin zikirin manzo Allah har ka bar duniya. Yazkurun la ala kulli ahyan. In dai nafila ne ya taba nafila kafafan sai kumbura, gwada irin wannan mana in ka isa. To duk saboda haka ga jini wanda ya zo wajen manzon Allah, kana da rabo man in ka kokoi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatu hasana, laqad faza man kana rasul imama. Ka bi shi ka huta. Don me kake wani kame kame ka kago wani abun da bai kawo shi ba kuma a ce a yadda? Ladan ai ba kowa yake bayarwa, Allah yake bayarwa. Kuma ba inda za Allah ya baka ladan ka kauce. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.